Masu iya magana dai sun ce auren wuri maganin ziran wuri. Iyayen waɗannan yara sun aurar da su da wuri don kare mutuncinsu da girmansu, don zina tana rusa mutunci da girma. Sha'awa ba a mata linzami, babu wata aya ko hadisi da za ka karanta don sha'awa ta gushe maka. Asali ma in baka da sha'awa, to kana da naƙasa a cikin halittarka. Aure abu ne na farin ciki da murna da morewa da holewa da samun aljanna, matuƙar mun ɗauke shi a matsayin ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tausayawa saurayin da ya mutu bai yi aure ba, ko ko budurwar da ta rasu kafin ta yi aure. Aure dai ni'ima ce gagaruma da Allah ya sanya a rayuwarmu, wanda ake samun nutsuwa da ƙaunar juna a dalilinsa, kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Rum aya ta 21. Aure ni'ima ce da ake samun hayayyafar 'ya'ya, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Imrana aya ta 14. Sannan kuma aure ni'ima ce wacce in baka da ita baka santa ba, inda ka santa sai ka auri mata huɗu, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Nisa'i aya ta 3. Bugu da ƙari dai, aure ni'ima ce wacce in baka da ita rayuwarka tauyayya ce. Misali, ko sigan azumi ake rabawa, sai ka ji an ce kai baka da mata, ba za a baka da yawa ba. Za ka yi ta fuskantar gorin rashin mata a wajen abokai da 'yan uwa waɗanda suke kusa da kai. Yana ɗaya daga cikin garaɓasar da ake samu a sanadin aure, idan kai talaka ne, Allah ya ce zai azurta ka a suratul nan ta Nur aya ta 32. In kana son arziki sai kai aure. Yana ɗaya daga cikin garaɓasar da ake samu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane uku haƙƙi ne akan Allah zai taimake su. Na ɗaya, wanda ya fita jihadi don Allah. Na biyu, wanda aka ɗaura masa fansa yana son ya biya. Sai na uku, wanda ya aure don kare mutuncinsa. In kana son taimakon Allah sai kai aure. Yana ɗaya daga cikin garaɓasar da ake samu a dalilin aure shine lafiya ga garkuwar jikinka. Za ka warke daga ciwon mara da mataccen mani da fumfus, wato ƙurajen fuskarka duk za su watse, fatarka za ta yi kyau, hatta sumbata na ƙara kaifin basira, in ji wasu masana lafiya. Ta hanyar saduwa da iyalanka za ka samu waɗannan abubuwan. Ka sani Allah ya baka dama ka ji daɗi da iyalanka ta yadda kake so a suratun nan ta Bakara aya ta 223. Yana ɗaya daga cikin garaɓasar da ake samu, hanyoyin lada suna kusa gare ka. Duk abin da ka yi wa iyalanka lada kake samu, in dai na alkhairi ne. Ka ciyar da ita lada, ka sadu da ita lada, ka yi mata kallon soyayya lada, ku yi wanka tare lada, sannan kuma matarka taimaka shagwaba shi ma lada za a baka, sannan da sauran dukkanin wasu mu'amala ta aure. Yana ɗaya daga cikin garaɓasar da ake samu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya aure ya cika rabin addininsa. Cikon rabin shine ya ji tsoron Allah, wannan sai mai mata, banda tuzuru da goro. Yana ɗaya daga cikin garaɓasar da ake samu, Annabi ya ce duk wanda ya tashi cikin dare kuma ya tashi matarsa suka yi sallah raka'a biyu, an gafarta masa dukkan zunubansa. Yana ɗaya daga cikin garaɓasar da ake samu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mudun da ka ciyar da gidanka ya fi mudun da ka ciyar da miskini. Kada talauci ya hana ku aure, ko mace mai arha ka samu ka aura, ka yi maleji, matuƙar kana da himmar neman na kanka. Akwai mutumin da tsabar talauci ko zoben ƙarfe bayi da shi, amma Annabi ya ɗaura masa aure da wata mata a majalisarsa bisa sharaɗin sadakinta shine ya koya mata Suratul Baƙara da Suratul Imrana. Kai yanzu don Allah ka yi wa kanka adalci, shin ba za ka iya siyan zoben ƙarfe ba? Kada ƙaryar boko ta hana ka aure, kawai himma za ka ƙara, ka sanya a zuciyarka cewar za ka iya. Kuma sannan ka duba sahabbai, sun shagalta da jihadi da kasuwanci da neman ilimi, amma bai hana su kula da iyalansu ba. Galibi ka lura mafi yawan masu arzikin cikinmu sai da suka yi aure sannan Allah ya wadata su. Ka je ka tambayi attajirin unguwarku, zai baka labari. Zina kam wallahi mun yi hannun riga da ita, don Allah mu yi aure samari da 'yan mata.
Kwace goruba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki. Da kauri da jemage, da burburi da jemage ana yin fada akan tako. Tako na wane ne, tako na jemage, kai burburi ka san naka.
Uwa da ya.